أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، 'yan uwa musulmi, dangane da laddabobi ko kuma abubuwan da suka zo na sunna akan layya, su ne kamar faɗin Allah maɗaukakin sarki cewa fasalli rabbika wanhar, wato ku yi sallah ku bauta ubangijinku, sannan ku soke dabba. Sannan wani hadisi da ya zo daga Anas ɗan Malik cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da raguna guda biyu manya-manya farare, masu ƙaho, masu kuma mai sosai, masu cikakkiyar ƙoshin lafiya, wanda ya kasance waɗannan raguna manzon sallam da kansa ya yi layya, da kansa ya yanka dabba nan, ba wanne ya yanka masa ba, ya yanka su yana mai kabbara yayin da yake lokacin da ya take wuyansu da kafarsa ta dama, ya ɗora wuƙa ya yanka yana mai kabbara. Wannan hadisi ne wanda Tirmizi ya rawaito shi. Dangane kuma da lokacin da ake gudanar da ita wannan layya, shine ranar sallah, wato bayan sallar idi kafin faduwar rana, wato ƙarshen kwanaki ne, su ne kwanaki na 11, 12 zuwa 13 na watan Zulhijja. Sannan kuma da irin nau'o'in dabbobin da suka halarta wanda suka kasance su ake yankawa a lokacin layya, sun hada da kamar akuya da tinkiya da rago da kuma sa ko saniya ko raƙumi ko taguwa. Kamar yadda manzo sallam lokacin da zai kuma waɗannan nau'i na dabbobi kamar sa, kamar misali rago, za a iya saka wani a cikin ladan wannan. Kamar akuya ko tinkiya, za a iya saka wani a cikin ladar, kamar yadda manzo sallam yake cewa bismillahi Allahumma taqabbal minna Muhammadan wa ali Muhammadan wa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne wanda Bukhari ya rawaito shi. Da kuma raƙumi kusa yana iya isar mutum bakwai. Faɗin Jabir, Allah ya ƙara da a gare shi, cewa manzon Allah sallallahu ya umarci kowane mutum bakwai daga cikinmu su layya, su shiga cikin layya akan raƙumi kusa, kowane mutum bakwai ɗinsu a kowane ɗaya. Wannan hadisi ne wanda Muslim ya rawaito shi. Sai kuma shekarun da suka halarta, ko kuma watanni, ko kuma adadin lokaci na da kwanaki ko shekaru ko wata wanda ya halatta a amfani da wannan dabbar, kamar rago ko tinkiya, sai sun cika wata 7 na haihuwa sannan za su halarta a yi layya da su. Da kuma ɗan akuya, ɗan akuya shi ƙa'idarsa sai ya kai shekara 1 na haihuwa shine ya halatta a yi layya da shi. Saniya ko kuma sa, shi yana cika shekara 2 na haihuwa shine ka'idarsa na yin layya. Shi kuma raƙumi ko taguwa shi ne yake cika shekara 5 na haihuwa kafin a yi layya da shi. Sannan kuma dangane da dabbobi waɗanda ba su halatta ba a musulunci a yi layya da su, sun haɗi da dabba wacce take da nakasa, wadda wannan nakasa ta wannan dabba ta fito fili ana iya ganewa. Kamar irin misali dabbar da take ta kasance tana da makanta ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma dabba wadda take da datsatsen bindi, ko kuma ta kasance tana da yanayi wanda yake nuna cewa wannan dabba ce amma me bata cika a matsayin dabba ba. Kamar wani hadisi da ya zo daga Barra'u dan Azib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon sallam ya bai halarta ba a yi layya da dabba wadda take da makanta, kamar makantar ta wadda ta bayyana, kamar dabbar da za a sake ta, in aka sake ta ba za ta iya gane inda za ta dosa ba. Wannan dabba ce take da nakasa, ko kuma a ce miskiniya. Da ƙarshe muna kira ga 'yan uwa musulmi, duba ga sunna yadda ta zo ta manzon sallam, irin dabba wadda ta halarta a yi layya da ita, a yi ƙoƙari a cika, kada a shiga layya ta gasa. Kada ka ga wancan ya siyo dabba irin kaza ka ce kai ma irin ta za ka siya.
Za ka ɓata aikinka, saboda shi dama manzar Allah subhanahu ta'ala niyya yake karɓa a kowane aiki, kuma innamal a'malu binniyat. Duk wani aiki da bawa zai yi, dole sai yayi niyya. Idan ya zama na cewa wannan niyyar da za ka yi ba niyya ba ce wacce take saboda Allah za ka yi, ko don ka faranta 'ya'yanka rai ko wani abu makamancin haka, wannan ka sauka daga ka'idar sunna ta manzar sallam. Kuma iyaye waɗanda suke da hali za su iya yi wa 'ya'yayensu layya idan suna da hali. Idan hakan kuma bai samu ba, sukan shigar da 'ya'yansu a cikin wannan layya da za su yi, ko ta rago ko kuma ta akuya. Kamar yadda na gaya muku a baya cewa manzon sallam ya yi layya yana mai kabbara, yana mai ambato sunayensa da yana mai ambato sunansa da sunan 'ya'yansa da kuma sauran iyalansa, sauran ahalin manzon sallam. Su wa ahalin manzon sallam? Al'ummarsa baki ɗaya, mu kenan. Allahumma taqabbal minna Muhammadan wa ali Muhammadan wa min ummati Muhammadin. Ina fata Allah subhanahu ta'ala zai sami sallah lafiya cikin ƙoshin lafiya, kuma za mu ci naman sallah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.